So mugun wasa kashi na biyar. Alhamdulillah gare ku mutan jihar Filato baki ɗaya, tukuici ga mutan Yalwan Shandam. Zaro hannunta ta yi ta nuna wa Haidar, zaro ido ya yi, ya ja baya da sauri, hakika ya ji tsoro ba kaɗan ba. Ya ce, menene ya haɗa ki da maciji sama? Ɓata rai kawai ta yi sannan ta juya ta nufi ɗaki. Da sauri Haidar ya bi bayanta tare da cewa, baki ji ina miki magana ba ne? Shiru kawai ta yi, amma ya ji tsoron macijin nan matuƙa. Haidar ya ce, amma dai macijin nan bai da rai ko? Ci gaba da cewa, eh lallai na fahimci abin da zaki ki ce, yau za mu ci uban Haidar a garin nan kenan. Dariya sama ta ita ce, macijin nan na da rai, kawai dai na sa an yi mishi wani abu ne, yana matuƙar jin wahala ne, shi yasa ka ga baka ga ya ɗago ya yi batun cizo ba. Jira ni ka gani, ba zai cize ka ba. Ɗaga macijin ta yi ta nuna wa Sahib shi inda ya zo ya ga ya zo yana kallon shi. Ɗora macijin nan ta yi a jikin shi, wani irin kallo yake mata, yana jin wani yanayi tare da mamaki matuƙa. A ran shi yake cewa, eh, za mu ci uban juna kenan, ko in ci ubanki anjima. Ashe ma macijin naki na ƙarya ne, babu haƙori babu harshe. To idan ni ban yi gudu da gajeren wando ba, ke zaki mai dalili? A jiyar zuciya ta yi sannan ta ce, kaji baya cizo ai. Ka kai wa Haidar wai kai kawai. Haidar ya jinjina mata alamar eh, sannan ta ce, to wannan macijin zan je in sa mishi a wando, zai yi tunanin macijin gaske ne, sai ya sha gudu zai yi tunanin zai cije shi, kaga zai matuƙar jin kunya matuƙa. Haidar ya ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali sannan ya ce, a gaskiya yau wani yaro zai ci gidansu. Ta ce, zai sha gudu dai tunda macijin nan an cire haƙoran shi, kaga ba yadda za a yi. Haidar ya ce, to menene yasa ba za ki samo maciji mai kyau lafiyayye mai cizo ba? Zaro ido ta yi sannan ta ce, kai, idan ya je ya kashe shi fa? An gaya maka ne zan iya kashe shi ne? A haka dai kawai Haidar ya yi shiru. To ba za ki iya kashe shi ba kuma kike magana in an take mishi, in take miki wuya za ki iya yanka shi? Duk da ni ma ba na son shi kan, amma hakan bai yi ba. A haka suka ci gaba da hiransu. Sun daɗe suna hira sosai. Daga baya ce, to zan je gida, lokaci na tafiya, zan je gurin training ɗin. A haka ta shi zai je shirya. Sai da ta raka shi har ya hau keke napep ta dawo da fara shiri. Tun a keke napep yake kullawa da kwancewa da ƙudurin da shi ma yadda za a yi ya ga ya wulaƙanta ta. Allah ya haɗa su a filin training lafiya. Bayan ya je gida ne yasa aka kawo mishi maciji roba mai magana ɗisu. Sai da aka kawo mishi macijin nan sannan yasa kayan training suka nufi wurin training. Lokacin da ya isa wurin, tuni Sama ta daɗe da zuwa, tana ganin motocin shi ta miƙe ta nufi wurin shi, yayin da Haidar daidai lokacin da ya fara ƙoƙarin fitowa daga mota, kallo ɗaya ya yi wa Samha ya ɗauke kanshi sannan ta ce, malam, wayarka na kawo maka. Taɓe baki ya yi sannan ya ce, a yau kika ga daman kamin? Ta ce, eh, yanzu na samu hali na saya maka. Ci gaba da tafiya ya yi sannan tana bin bayan shi sai da ya isa. Amma me na gaya miki a game da wayana? Ta ce, kaga ba na son wani dogon bayani, ba kwana ɗaya na baki ki kamin wayana ba? To ni kuma yau kwana nawa na kenan? Daidai lokacin da yake duba agogon shi ta ce, ban san kwana nawa ba ne. Idan za ka tsaya ka amshi wayarka, ka amshi wayarka, ni ina da abin yi. Idan kuma na sake tafiya ba zan ƙara dawowa gare ka ba. Ya juyo yana kallonta, a hankali ta yi ƙasa da kanta. Shi kuma daidai lokacin da ya jinginu da mota, hannu ya miƙa mishi, ya miƙa mata tare da cewa, ba ni wayata. Ta miƙa mishi wayar da hannunta ya haɗa duka ya riƙe sannan ya ce, amma kin san na ce miki idan baki kawo min ba, kin tuno da abin da na faɗa miki? Kallon shi take ido cikin ido, ya yi murmushi sannan ya ƙara jawo ta kusa da shi. A haka ya jawo ta har jikinsa. A hijabin ta ya maƙala mata macijin nan na roban da aka haɗo mai magana nan na macijin nan ya sake mata hannunta yana dariyar ƙeta. Ɗago ido kawai ta yi tana jin kamar dai da mutum a jikin da abu a jikinta. Maciji roban nan da zai ɗago kuwa zai bi yana maƙale a jikinta. A hankali ta fito da macijin daga hijabinta ita ma haɗi da miƙa wa Haidar ta ce, ga wannan tsaraba ce, in ji Samha. Kafin ya amsa mutane suka fara, ke maciji, maciji a kusa da ke. A gigice ta juya, wani irin ƙaton maciji ta gani ya tinƙaro ta da mugun gudun bala'i yana buɗe baki.
Zaro harshe yake. Da sauri ta kalli macijin hannunta, a tunaninta shine ya faɗi a ƙasa zai cize ta. Ai da sauri kuwa ta yadda macijin da ke hannunta, sannan ta fara gudu. Murmushi Haidar ya yi inda ya gyara tsayuwar shi tare da rungume hannunsa yana kallonta da take gudu. Duk inda ta yi wurin mutane sai dai mutane su fashe da dariya. Ganin maciji na ƙara binta nesa ta fara cewa a taimake ta. Kuka take haɗi da ƙara neman taimako, ga maciji kuma ya ƙi daina binta, yana so ta tsaya. Wai duk a tunaninta idan ta tsaya zai tsaya ne shi ma ya daina binta. Gani ta ya fasa kai yana ƙoƙarin haurowa jikinta. Da sauri ta tinkari inda Haidar yake, nan ya kauce shi ma ya bata hanya. Benin shi ta haura inda ya tashi don kada ta je ta hau sama wurin gudu ta faɗo. Da sauri ya kamo ya koma mota ya ɗauki fiskan nan na Sahib ɗin da yake sawa ya sa ya nufi wurin da ta yi da gudu. Daidai lokacin da ya isa tana ƙoƙarin durowa kuwa ya kamo hannunta ya riko ta ya cire asalin mahaɗin maganaɗisin macijin da ya manna mata a jikin hijabinta, wadda shi ne dalilin da ya sa maciji ke binta. Ganin Sahib ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya, jiki a mace ta faɗo jikinsa tana ajiyar numfashin wahala. Dariya ya yi a ran shi, amma filin nan kuwa wai a fili kuwa cewa ya yi cike da damuwa ce, ke ne fa kike so ki kashe kanki a banza, me yasa zaki yi haka? Gashi baki je kin kashe Haidar ba, zaki kashe kanki. Cikin kuka ta ce, sai na kashe shi kuwa ai. Murmushi kawai Haidar yayi inda ya sake ta daga jikin shi yana kallon ta. A hankali ta ɗago fuskanta ta dube shi ko za ta ga macijin. Haidar ya ce, ya tafi ai, ki wuce ki tafi gida, ki rabu da Haidar ɗin nan. Riƙe Haidar nan ta yi sam cikin kuka ta ce ba za ta taɓa yafe, riƙe Sahib ta yi, ba za ta taɓa yafe wa Haidar ba, ko barinsa wai ko kabarinsa na ci da wuta balbal. Da sauri ya rufe mata baki ya ce, ba na son kina irin waɗannan maganganun, sam bai kamata ba. Kina so ne ke ma ki kasance da mugun hali irin na Haidar? To ba na so kina haka, in dai ba so kike mu ɓata ba. Girgiza kai kawai ta yi alamun ba ta buƙatar su ɓata. Ce, to shikenan, ki yafe ma Haidar, ki rabu da shi, shine kawai. Ajiyar zuciya ta ce, shikenan kawai dai zan dai bar shi da Allah ne. Ce, a'a, ba za ki iya yafe mishi ba ne? Ya miki laifi, kin mishi laifi, ki yafe mishi mana, ke ma sai Allah ya yafe miki. Magana ya mata cikin sigar lallashi da kwantar da murya. Shiru ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. Kallonta yake inda ya ce, ni fa bana son na ji ana sa ki ɓacin rai, don haka ki daina wani damuwa kuma ki yafe mishi. A hankali Samha ta fara tafiya ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. Yana tsaye har ta sauka, yana kan beni yana hango ta har ta hau keke napep. Sai da ta shiga keke napep ya sannan hankalinta ya dawo jikinta. Kayan jikin Haidar su ne ta gani a jikin Sahib. To yaya haka kuma? Da sauri ta ce wa mai keke napep ɗin nan, koma mu gani tukunna. Juyowa ya zuwa inda suka yi, ta dawo da gudu tana suna zuwa kuwa yana hango ta, ran shi ya bashi tabbas da akwai wani abu. Don haka da sauri ya cire fuskan daidai lokacin da take haurowa, ya cilli da fuskar ƙasa, yaransa suka ɗauke da gudu. Sama ta haura sama, Haidar na tsaye yana kallonta. Dube dube take wai tana neman Sahib. A haka ta gama dubawa bata gan shi ba. Kallon Haidar ta yi daga sama har ƙasa, sai sha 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 kawai. Ya ce, ubanki ne dai, sha sha sha, nonsense. Kusa da shi ta matsa ta ɗauki ruwan roban da ke ajiye a gaban shi, ya ɗauka sha za ta yi, sai da ta cika bakinta da shi sannan ta watsa mishi a fuska. Wani irin kallo ya mata cike da ɓacin rai ba tare da ya yi yunƙurin yi mata komai ba. Yana kallonta ta gama ƙare mishi abin da za ta yi sannan ta ce, sakarin banza mai idon mujiya. Nan ma bai mata magana ba, yana kallonta. Ganin za ta tafi ne ya ce, zo nan. An ki a zo ɗin, azzalumi kawai, mai faɗa da mace, ragon banza. Ɗaga muryan shi ya sannan ya ce, da ki ci ubanki in na kama ki ai. Daga can ta ce, za dai mu ci uban juna, ka dai ji kunya, kakanan katon banza da kai ka tsaya kana faɗa da mace. Yana kallon ta har ta fice. Wani irin dariya ne ya ƙwace mishi, ya goge ruwan da ta watsa mishi a fuska. Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, kai, kada fa wasan nan ya zama gaske, dan ina jin wani abu game da ita. Gajeren tsaki ya sannan ya ce, kai, wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu in so ta ba, babu wasan da zai zamo gaske. Daidai lokacin da zuciyarsa ya harba ya ce, kai, wasa ne ai, ke ma kin sani ko?
Inda ya taɓa zuciyarsa yake tambayanta. A hankali ya fara tafiya, ya sauko daga kan benin nan har an fara kiran sallar magariba. Da damuwa ya isa gida, ya yi wanka, ya tafi masallacin da ke gidan shi. Samha na zuwa gida ta yi sallah, sai da ta yi komai, ta yi isha'i, sannan ta tashi ta je ta yi duk abin da za ta yi, ta gama shirin ta tsaf, ta ɗauko wayarta domin kiran Sahif. Yana kallon wayar na ringin amma bai ɗauka ba. Ta ci gaba da kiran shi, amma saboda tantiranci iskancin Haidar ɗin sun motsa, bai ɗauki wayar ba. Ajiyar zuciya ta yi, ta ce, to ko ya yi fushi ne saboda na zagi Haidar? Ta ji babu daɗi a ranta, zuciyarta na mata wani iri na rashin daɗi, ba ta son abin da zai ɓata wa Sahif rai. Ta ke ta rubuta masa saƙo: "Haba ya Sahif, dan Allah ka yi haƙuri kan abin da ya faru ɗazu, ka ɗauki waya, zan yi magana da kai ne." Lokacin da Haidar ya ga saƙo, tsaki ya ja, ya miƙe, ya canza kayan jikin shi zai yi baƙuwa. Kaji mahaukaciya, wai mace za ta zo zan je wurin hauka, wai mace za ta zo zan je wurin namiji, wannan ai zancen banza ne. A hankali ta tashi daga kwanciyar da ta ji ta gaji da yi, ta an ɗaukar wayan ɗin daidai lokacin da Sahib kuwa ya maido mata da reply: "Na ga saƙon da ta tura." Ta ci gaba da kiran wayar Haidar da ke tsaye yana feshe jikin shi da turare, haɗi da murmushi, tare da cewa yarinya ta fara faɗawa tarko kenan. Kusa da wayar ya matsa, ya ɗauki wayar ya kashe ta baki ɗaya. Lokacin da Samha ta sake kira, ta ji Sahib ya kashe waya, hankalinta ya tashi. Nan ta ji hawa yana zuba daga idonta. A hankali ta koma ta kwanta tare da tunani barkatai a zuciyarta. Haidar kuwa bayan ya gama gayun shi ne ya fito, ya kashe, ya fito falo, ya zauna, ya kashe zama kan kujera, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Kallo ɗaya za ka yi wa Haidar ka tsaye da idonka a kan shi, domin Haidar ya haɗu, ba ƙaramin kyakkyawa ba ne, ga kuɗi ga kyau da yake da shi. Amma dai bai cika dariya ko fara'a ba. Fara'ar dai akwai ta kaɗan kaɗan, ba da kowa ba. Yana da mugun ƙwarjini sosai wadda baka isa ka dubi idonsa ka gaya masa magana ba. Haidar ya sha sai da ya sha zancen shi da shi da Asma'unsa sosai, sun yi soyayyansu yadda ya kamata. Sai kuka take wa Haidar wai ya rufa mata asiri ya aure ta, tana matuƙar bala'in san shi. Kallonta Haidar yayi har ta gama surutunta bai bata amsa ba, don haka da ta gaji da magana ba mai taya ta, ta miƙe ta ce, "Zan tafi gida." Haidar ya tashi ya shige ciki, 100,000 ya ɗauko ya bata, ta yi godiya ta fita cike da jin daɗi, ranta fes. Samha a wannan daren kasa bacci ta ce, hakika kawu ya yi gaskiya da ya ce so mugun wasa ne. A lokacin da bana soyayya babu abin da ke damuna bare ya ɓata mini rai, amma yau ga Sahib ya hana ni bacci. Na san yana ganin wayata amma ya basar. Wata zuciyar ta ce, a'a, haba, kila dai ba shi da caji ne. Gajeren tsaki ta a bayyane ta ce, gaskiya yana ganin kiran nan ya ƙi ɗauka ne kawai, gaskiyar magana kenan. A haka ta yi ta juyi, bacci ya ƙi zuwa, baccin kirki ba ta yi ba. Agogon wayanta ta duba, ƙarfe 10:10. Tashi ta yi ta ce, yau na san da na san gidan su Sahib tabbas da zan je in duba ko lafiya, amma babu komai, zan sa shi ya nuna mini gidansu saboda gaba. A haka dai ta haƙura ta kwanta, amma bacci dai bai yi nasarar sace ta da wuri ba. Haidar ko baccinsa ya sha abin shi hankali kwance, kamar ya hau jirgi mai ya ƙare masa. Da safiya bayan ya yi sallar asuba ya dawo ne, yana zaune yana tunani yau ne fa tafiyarsa Switzerland, amma ya ce wa Samha zai je ƙauye wurin maman shi. Sai da ya gama shirin tafiyarsa sannan ya buɗe wayar da yake shirin kiran Samha da shi, ya kira ta. Ringin ɗaya ta yi sannan ta ɗauka, kamar jira take Sahib ya kira ta. Cike da masifa ta ce, wannan ai ɗaukan alhaki ne, tun jiya nake ta kiran ka shine ba za ka ɗauki wayata ba, me haka dan Allah? Sassauta murya kawai ta yi cikin lallashi ta ce, ka yi haƙuri ya Sahib, dan na zagi Haidar ne kake fushi da ni? To ka yi haƙuri, insha Allahu ba za a ƙara hakan ba, haka makamancin haka ba zai sake faruwa ba, kaji? Haidar ya ce, to shikenan, babu damuwa. Ai shikenan kuma ma ai bakin ɗauki wayar, bakin ɗaukar wayanki ne ba, wayar namu ne sai a hankali, nayi na ɗauka amma ta ƙi, ta lalace ba ta ɗaukuwa, daga baya ne ma kawai caji ya ƙare. Yanayin damuwa Samha ta ce, to shikenan, ka canza waya mana dan Allah. Zaro ido yayi kamar tana ganin sa, ya ce, haba Samha, yanzu idan na ce miki zan canza waya ai zaki mini faɗa, ina ne ma na ga kuɗin canza waya, amma dai zan yi wa Haidar magana idan zai canza mini. Tun kafin ya ƙarisa ta tattare numfashin shi da cewa, Allah ya sauwaƙe maka. Haidar ya canza maka waya, ba gani nan ba, ka yi haƙuri, zan canza maka waya insha Allahu. Murmushi ya sannan ya shafo gashin kanshi ya ce, ina za ki samu kuɗi? Ta ce, insha Allahu zan samu kuɗi. Sai to kada dai, kada ki wahalar da kanki, insha Allahu ni ma zan samu in canza, bara in dawo daga ƙauye. Ta ce, kenan ba za ka zo mu yi bankwana ba? Kallon kanshi ya sannan ya ce, ki yi haƙuri, ina nan a tasha har motan mata cika. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, ban ji daɗi ba wallahi. Haidar ya ce, kada ki damu, ina dawowa a gidanku zan sauka. Murmushi ta yi ta ce, to Allah ya dawo da kai lafiya, amma dai za ki ga bana kiran ki domin ƙauyenmu ba sabis. Ta ce, har daɗewa za ka yi har haka ne? Don Allah ki yi haƙuri. A haka dai suka yi hira sosai kafin nan su yi sallama da juna. Yana gama waya da Sama ya kashe wayar baki ɗaya wadda ya kira ta da shi ya ajiye. Gajeren tsaki ya yi sannan ya ce, a gaskiya fa zan yi wata 3 har dawo ban yi har ya dawo bai yi waya da Samha ba, kai bai kyauta mata ba. To amma lallai fa dole haka zai yi, idan har ya kira ta da namban waje za ta iya ganewa. Bai dai ji daɗin haka ba, tashi kawai ya yi, lallai ba zai iya tafiya bai yi wa Samha sallama ba, dole dai yana so ya ganta. Ajiyar zuciya ya sannan ya fita ba tare da ya sa fuskan da yake cewa na Sahib ba ne, ya tafi a matsayin Haidar. Yana fitowa ya shiga mota kamar yadda ya saba idan zai fita, aka ɗauki hanya zuwa gidansu Sama, daga can ba zai dawo ba, wucewa zai yi, don haka suka tafi. Lokacin da motocin Haidar suka iso kofan gidansu Sama, tana nan a tsaye a ƙofar gida tana ita da Ilo. Tsaki Haidar ya fice daga mota a zuciye, dama ya riga ya gan shi lokacin da ya fito daga gida. Tun da safe tana tsaye da shi tana buɗe baki tana dariya. Ko inda Haidar yake bata kalla ba, ta ci gaba da hiranta. Shi kuwa Ilo bai san motocin waye ba, sai da Haidar ya fito ya gane waye, da sauri ya sake kallon Haidar. Shi ne wallahi ba mafarki ba ne. Sai da ya kalli sama ya kalli Haidar, ganin ya kusa isowa da su ne kuwa, da sauri ya gaida shi ba tare da ya kalli inda yake bai saurin sama. Yana zuwa kusa da ita ya ɗaga hannun shi ya zabga mata lafiyayyen mari, ƙara mata mari ya narka mata mari yana ƙara ɗirka mata wani uban marin kenan. Cikin tsananin ɓacin rai ya ja hannunta ya gida da ita. A bayan ya mata marika lafiyayyu ne ba kaɗan ba saboda azaba da take ji, don gaskiya marin Haidar yana mata ciwo sosai. Za ta yi magana ya ce, idan kika ce wani abu kika buɗe baki sai na shaƙe ki har kin daina numfashi. Samha ta yi shiru, ta yi ƙasa da kanta tana kallonsa ta ƙasa. Tsaki ya ja sannan ya ce, ina Sahib yake? Cikin rawar murya ta ce, ai Sahib bai zo ba. Haidar ya ce, ƙarya kike, ya zo nan mana, ina kika ɓoye shi? Bai zo ba wallahi. Maganan da ta yi ne cikin muryanta da ke rawa ya ji ta yi mugun bashi tausayi, ba ta hayyacinta. Kallon ta ya sannan ya ce, shi kuma wancan waye gayen nan? Shiru ta yi. Haidar ya ce, baki ji maganan da nake ba ne? Goge hawayen idonta ta yi ta ce, abokina ne. Abokinku kuma? Dama mace tana da aboki namiji ne? Samha ta yi shiru, jinjina kai Haidar ya yi sannan ya ce, munafuka, dubi yadda kike kwantar da kai kamar wata ta kirki. Ganin yana gyara tsayewa ne yasa ta ruga ta shige ɗaki ta rufe haɗi da sa sakata, ta buɗe windo ta leƙo ta ce, banza munafuki da ido kamar na mujiya, wai kai ga kanan wai ɗan gaye, kana shigowa gidan nan ya fara tsamin dauɗa, babu wani kamshin da take wululululu. Gwalo ta yi mishi murmushi Haidar ya sannan ya fice daga gidan yana wani jin mugun dariya yana kama shi. Hakika ya tsinci kanshi cikin farin ciki sai da ya fita ya shige mota, har lokacin murmushi kawai yake. Tana kallon kanta a miro, ganin yadda Haidar ya ce fuskanta mutunci ga shatin hannun shi, ta fashe da wani matsanancin kuka tare da cewar, wallahi ba zan yarda ba sai na rama. Shi kuwa yana nan a mota sai murmushi yake, yadda ta zaro ido kamar an shaƙe ta ne yasa yake ƙara bashi wani yanayi. Yana son ganin ta a wannan yanayin saboda shi kaɗai ya san farin cikin da yake ji da dalilin da yasa idan ta zaro ido baya son daina kallon ta. Yadda take abubuwan tana matuƙar mugun mishi daɗi da sa shi farin ciki. Murmushi ya ƙara yi inda ya watsa idanun shi ya ce, wai ni ne nake da ido kamar na mujiya? Ajiyar zuciya ya haɗi da ƙara murmushi karo na gaba sannan ya ce, tana son idanuna ne tunda har take ta yawan magana a kansu. Sai da ta tabbatar Haidar ya tafi ta fito tsakar gida tana zama jikin bishiyar mangoron gidan ta tana kuka. Babu yadda za ta yi, gashi kuma Sahib ɗin shine kaɗai zai mata abin da ya kamata, amma kuwa gashi babu shi.
A haka ta yi ta kukanta tana ja mu Haidar Allah ya isa. Tana zaune tana kuka tun sai ga Ilo ya shigo gidan da gudu tare da cewa, "Sama, shi ma sane shi kika yi ne ya zo ya da keki?" Cikin kuka Sama ta ce, Ba zan yadda ba wallahi, sai na rama marina." Idanuwa Ilo ya zaro tare da cewa, "Ke Samha, kin san waye Haidar kuwa? Ki rufa wa kanki asiri dan ya fi ƙarfin ki wallahi. Duk inda kike tunani Haidar ya wuce wurin ɗin." Ilo ya ci gaba da cewa, matashin yaro ne wadda Allah ya bashi nasara da sa'a a rayuwa. Maman shi da baban shi shi kaɗai suka haifa, daga shi ba su ƙara haihuwa ba. Yana matuƙar jin daɗin rayuwar shi. Mutuwa ne ta yi wa iyayen shi gaggawa, amma wasu dai sun ce haɗa kai aka yi aka kashe iyayen shi, sai aka ce wai jirgi ne ya yi hatsari da su suka mutu. Baban Haidar babban mutum ne wanda ya riƙe mukamai da dama a cikin ƙasar nan namu. Ya tara kuɗi ba kaɗan ba a harkan siyasa da yayi. Yana cikin jin daɗin shi ne ya amsa kiran mahaliccin shi da matar shi duka. Ke, ina kika san Haidar? Samha ta juyo tana kallon shi. A wurin tirenin nasu. Ilo ya ce, "Oh, wurin tirenin ɗin ma nashi ne. Zaman kaɗaici ne yasa yake zuwa, amma shi da kika gan shi nan, idan ba haka ba yana iya ɓatar da ke, babu wadda zai ji labarin ki." Cike da gamsuwa ta ce, "To dama shine yake zana, shine yake zana." Ilo ya ce, "Don kin gan shi haka ki riƙa ɓoya wallahi. Haidar baya da wasa, baya son raini." Ta ce, Ni ban ma san waye ba ya nuna mishi nan gidan." Haka dai Ilo ya sake baki yana ta tsorata Sama da maganganu masu firgitarwa kan Haidar. Sai da suka gama hira da Ilo sannan ta shige ta shirya ta tafi wurin kawu. Lokacin da ta je kuwa sai da ta bada kuɗi aka ciro mata kawu. Bayan an fito da shi ne suka gaisa. Ya ce, "Haba Sama, sai yau zan ganki?" Shiru kawai ta yi. Sannan kawu ya ce, "Samha, ki ji tsoron Allah, ki dinga zuwa ba. Kin ga bana nan, kar ki ce bana nan ki faɗa harkan soyayya." Da sauri ta ɗago kai ta kalli kawu ta ce, "Waye ce maka soyayya nake?" Ya ce, "Duk halin da kike ciki na sani, kuma jikina na bani." Murmushi ta yi sannan ta ce, "To ba haka bane, duk wanda ya faɗa maka ƙarya maka, to ƙarya zan miki ne?" Shiru ta yi. Kawu ya ci gaba da cewa, "Kalle ni nan ki gani." Kallon shi ta yi sannan ya sake buɗe gaban rigar shi, sunanta ta gani a rubuce, an rubuta Sama. Ƙara buɗe ido ta yi tana kallon wurin. Sannan kawu ya ce, "Na daɗe ina matuƙar son ki, ina dakon ƙaunar ki a zuciyata, ina son ki fiye da tunaninki. Samha, ina so ki so ni ko da girgizin san da nake miki ne, ki taimaka wa zuciyata. Idan kuma baki yadda ba, ki je ɗaki na, zai nuna miki shaidar ni masoyinki ne. 332 da nake ce miki kuwa tana nufin ina son ki. Idan kika haɗa shi shine zai baki 332 ɗin, zai baki kalmar ina son ki. Uku na farko ina tana nufin haka, san shi ma uku, ki biyu." Ajiyar zuciya Sama ta yi sannan ta ce, "To ni ma ina son ka kawo sosai, so wadda ban taɓa yi ma wani irin shi ba. So don haka zuciyata da kai ta fara, da kai kuma za ta rufe." Ya ce, "Ƙarya ne, baki so na, saboda kawai gashi saboda namiji kin sayar min da gidana, kin bashi kuɗi don ya je ya ja jari ya ji daɗi." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Kai kuma ai dan ka ji daɗi ka sa na je na yi ta sace-sace saboda kai. Kana maganar sayar da ni, kai maganar sayar da gida kawai kake, baka damu da ni ba fa, sai da ni kake maganan yi, har caca ka sa ni. Idan da wani ya cinye, me kake tunani? Shikenan fa, na zamo me kenan?" Gyara wuyan rigar shi ya sannan ya ce, "To na ji, in Allah ya kai mu ƙarshen wata akwai wasan cacan da aka shirya, don haka ki shirya ki wakilce ni. Zunzurutun kuɗi ne na naira miliyan 5 aka sa. Idan har kika ci wannan kuɗin zan haɗa ki da ahalinki." Samha ta ce, "Kawu kenan, ni yanzu ba yarinya ba ce kuma ban ma iya caca ba." Ya ce, "Babu abin da ya dame ni, shawara ta rage taki." Yana faɗan haka ya juya ya fara tafiya. Ya juyo ya ce, "Kuɗinki su ne iyayenki, idan kuma kin ƙi ba ki yi ba to ba za ki gansu ba har abadan duniya ta tashi. Idan na fito daga nan kuwa to lallai kuwa zan sa a ɗaura mana aure da ke, daga nan kuwa za mu buɗe sabuwar rayuwa. Yauwa Samha, na manta, da Allah in ki rinƙa kawo min giya ko da kwana ɗaya ne, ban na jima ban sha ta ba." Tsaki ta yi sannan ta tashi ta bar wurin cikin fushi. Dariya ya yi sannan ya ce, "Ba za ta canza ba." A hankali hankalinta ya matuƙar tashi, ba ta san abin da kawu ya maida ta ba. Wannan ai iskanci ne. Zama ta yi tana nazari, murmushi ta yi sannan ta ce, "Haƙiƙa na gano sirrin kawu a kaina. Yana kurkuku, ni kuma ina rayuwa a waje. Yana so na, ina soyayya da wani daban ba shi ba.
A wasan caca aka kama shi, na je na yi mishi wasan caca. Idan na je wurin wasan za a kama ni, na je na yi rayuwa da shi a gidan yari kenan. Wata zuciyar ka wata ce, ba haka ba ne Samha? Murmushi Samha ta yi sannan ta ce, wannan shine dalili mana, gaskiyar magana kenan. Zan je wurin wasan cacan, a nan ɗin zan ji sirrin kawo, da yardan Allah zan gano ina iyayena suke. Lokacin da Samha ta fara zuwa gidan caca, labari ya kai kunnen Haidar kuma hankalinsa ya tashi, domin dama da zai yi tafiya sai da ya sa a sa mata ido sosai duk wani motsinta, inda yana nan kuwa a tafin hannunsa. Don haka da wuri da ya mishi waya cewar ya ganta a gidan caca, ya ce zai turo mishi namban wani abokinsa da ya ƙara ganinta, inda aka kira shi aka tabbatar mishi har sai da ta dawo. Ita ma Samha kwakwalwarta kar take, don haka ne sai kawai ta canza lokacin zuwa, inda a haka ne ta je ta yi basaja saboda kada kawu ma ya turo a kama ta. Don haka wani lokaci tana sallar asuba take tafiya ta zauna a wurin, yayin da shi kuma Haidar ya sa gadin Samha, ganin ya daina ganinta a kwana 2, shi ya sa kawai ya ce Haidar ya daina ganin Samha kwata-kwata, ƙila yana jin ta yi tafiya ne. Haka Samha ta ci gaba da shirin wasan caca, tana koyan caca ba kaɗan ba, don ta yi ƙudurin za ta yi wa kawo abin da zai yi mamaki. Haidar yana zaune da abokanansa suna hira, Faruk ya lura da shi yana yawan maganar Samha, don haka Faruk ya ce mishi, wai ma yaushe ka fara harkan mata ne? Murmushi kawai ya ce, ba harkan mata nake ba, yarinyar tana da mugun taurin kai. Na yi alkawarin zan sa ta yi jinyar zuciyarta sai ta yi laushi in koya mata hankali. Duk abin da ka gani Faruk ba gaskiya ba ne, wasa ne. Faruk ya yi dariya ya ce, Haidar kenan, ka yi babban kuskure da zaka ce wai zaka kashe kanka a banza a wofi da ganganci da zaka saka rayuwarka a ciki. Wane ne ya ce maka ana so da wasa? Haidar ya ce, ban sani ba, ni dai kawai na ɗauka kuma zan yi. Ni kuma zaka tausaya wa rayuwar Samha a ƙarshe, don tuntuni ta faɗa son Sahib, ba da daɗewa ba kuwa zaka ga hukuncin da zan mata. Faruk ya ce, Haidar, ka rufa wa kanka asiri, ka fita harkar yarinyar nan. Idan hukuncin abin da ta yi maka ne za ka yi mata, to kawai ka sa a hukunta ta ko ka mata hukunci, amma wannan shawaran ba za ta bulle maka ba. Haidar ya ce, da Allah kada ka ɗauke ni ƙaramin yaro mana, na san fa kaina, ban san ta ba ne, zuciyata fa tana tare da ni kuma zuciyata shaida ce. Allah na tuba Faruk, matan kirki ma ba su dame ni ba, me zan yi da Samha kayan banzan nan? Faruk ya ce, Allah ya sauwaƙe, amma dai da wasa za ka sha mamaki. Ka san dai yarinyar nan ta wuce haka ko? Ƙarya ne Faruk, ƙarya kake yi. Ta ya za a yi ka ce wai zan so ta? Kawai dai ka bar wannan zancen. Ɗaure fuska Haidar ya ce, shikenan, kana ƙaryata ni ko? Za ka gane gaskiyan abin da nake faɗa maka a gaba, ai gaskiya ba ta ɓuya. Murmushi kawai ya yi tare da cewa, mu je zuwa, Allah ya ba da sa'a. Yau da ya kama za a yi wasan caca, yayin da Samha tana nan a wuri, wuri ya cika da mutane maza da mata. ‘Yan tasha ne ba kaɗan ba, wadda babu ji babu gani, babu ilimin addini bare na boko. Duk wadda za a yi caca da su, Samha dai kan suna nan. Wadda za a buga caca da shi ya sa naira miliyan 5, kuɗin da kawu ya bayar shine miliyan 10. Baki ɗaya wuri ya cakuɗe, banda warin abubuwan maye ba abin da ke tashi a wuri, sai kuma mata karuwai da suke nan jiki a buɗe, mazaje kamar ƙadangaru suna nan sun harhaɗu sai watsewa ake. Kwalaben giya aka zo aka jera a saman teburori, yayin da su sama suna nan an zuba ma wasu a kofuna, inda aka fara zuba giya a kofi sannan aka ɗauka aka fara ba su da ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Kofin da aka miƙa wa Samha ne, gajeren murmushi ta ta girgiza kanta alamar ba ta so. Abokin cacan nata ya ce, ba zai yiwu ba, tunda kawu ya sha giya dole sai ke ma kin sha, kuma a ƙa'idar wasan nan ba a fara wasa dole sai an shawo sannan ake farawa. Gyara zama ta yi sannan ta ce, to ni ba zan sha ba don bana maye. Wani ne ya iso wurin da waya a hannunsa cewa ga Khalifa nan yana waya wato kawu. Miƙa wa Samha waya aka yi tana ana cewa ga kawunki zai magana da ke. Murmushi ta na gefen baki ta ce, ka ce mishi ya kira ni ta wayata. Cikin ɗaga murya mutumin ya ce, kada ki ɗauki mutane ‘yan iska mana, za ki amsa ne ko ba za ki amsa ba? Ɗago kai ta yi ta ce, ba zan amsa ba. Ƙara ɗaga murya ya cewa, idan ba za ki amsa ba ki tashi ki wuce ki ba ma mutane wuri. Murmushi ta yi sannan ta ce, abu ne mai sauƙi ai, ba wani abu, zan bar muku wurin. Tashi ta yi ta miƙe za ta tafi. Ina za ki je? Bata musu magana ba domin ta lura akwai babban harƙalla a gilas ɗin idanunta da ta saka, sannan ta yi gaba ana magana ta basar da su ta wuce abinta.
Tana fita daga gidan ta nufi keke napep ta je aka yi ta shawagi da ita a gari, wai don kada wani ya biyo ta ya ga gidanta ya je ya kashe ta a banza. A'a, sai da ta yi shawaginta ta gaji sannan ta sa aka sauke ta, ta sallame shi, ta ƙara hawa wani mai keke napep ɗin aka yi wani wurin aka sauke ta, da ƙafarta ta fara tafiya. Hakan kuwa ta yi ta kutsawa wurare lungu-lungu tana kalle-kalle. Wurin wani cin abincin da ta ga mutane ne ta je, gajeren tsaki ta yi sannan ta duba agogon wayar ta, 9:45 ta je wurin da zummar cin abinci. Wani abokin kawu ne da ta gani, don haka da sauri ta je wurin tana faɗaɗa murmushinta. To mu je zuwa kashi na gaba, tare suke.